A yayin da musulmin duniya ke ci gaba da shirye-shiryen sallar Idil Fitri a ƙarshen azumin watan Ramadana, farashin dabbobi musamman shanu na ci gaba da hauhawa. Da yake zantawa da manema labarun NTA, Sarkin Zangon Gusau Alhaji Lawali Abdullahi ya ce, ba kamar shekarun da suka gabata ba, farashin dabbobi a wannan shekara musamman na shanu sai ci gaba da hauhawa yake a kasuwar Gusau. Sarkin Zangon, wanda ya koka dangane da karamcin masu saye a cikin kasuwar a halin da ake ciki, ya ta'allaka hauhawar farashin na dabbobi musamman shanu da tsadar abincin dabbobi da kuma matsatsin tattalin arziki da dai sauransu. A cewar Sarkin Zangon, farashin babban sanuwa yakan kama daga 1,500,000 zuwa 1,700,000 har ma sama. Abin dai ya ta'allaka ne daga girma da kuma kitsen dabbar.
Domin yanzu ana iya sayan buhun dussa ta gwamnati ₦15,000, abin da aka sai 7,000 yanzu ta kai 15. Hakin gida da aka sai ₦1,500 yanzu ya kai 3,000. Kaga muna ta'allaka wannan da shi ma tsada abinci da kuma lokaci da ake ciki yanzu.
A yayin da suke zantawa da manema labarun NTA, wasu masu saya sun koka dangane da tsadar dabbobin musamman idan aka kwatanta da shekarun da suka gabata. Sai suka yi kira ga gwamnatoci da ma masu hannu da shuni a cikin al'umma da su lalubo wasu hanyoyi da za su rinka taimaka ma masu ƙaramin ƙarfi musamman na azumin watan Ramadana.
Laharar kai da yanzu sa ba da ba a samu ne har na miliyan 2 wallahi ta kama ana samu saboda tsadar rayuwa da yanayi. 1,250,000 na ka dudduwa ga mai shi ya raga min a haka ina lallashi ya raga mai, ya ce sai na ƙara mai kuɗi.
Mu da ka siyi, mu ji tsoron Allah, mu sa ihlasi cikin kasuwanmu, saboda wani abu mu ha kawo shi. Duk da mutum ya sai sauƙi diban da ganin yanayin da aka yi, sai ya riƙe wuta ya ce abin shi yasa haga mu ma mu komo ga masu sayarwa, masu dukiyar, mu ta neman alfarma, mu ta neman a raga mana suna albarka. To ya danganta kai ma da haka gudanar da kasuwancinka.
Labarun NTA sun lura da cewa akwai shanu musi a cikin wannan kasuwa, to sai dai akwai karamcin masu saye. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu.